Taskar labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum ya saba kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji abu na huɗu wanda ya bambanta musulmi na ƙwarai da yawancin musulmi na wannan zamani. Kuma da yake yau take Juma'a, hajji babban rana, za mu kawo muku huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a masallatan Juma'a daban-daban a jihar nan. Tsautsayi dai har kullum aka ce baya huce ranarsa, wani matashi ya rasa hannayensa can a jihar Gombe bayan da wasu da ake zargin 'yan daba ne suka yi yunƙurin ƙwace masa wayarsa. Wani masallacin Juma'a da ya shafe shekaru 200 da ginawa ya ruguje sakamakon mamakon ruwan saman da ake yi kamar da bakin ƙwarya. Za a ji ko a ina ne. A fagenmu na Kano Jalla babbar Hausa, muna ɗauke muku da tarihin ƙofar famfo da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano. Waɗannan da ma waɗansu labaran masu ban sha'awa, ilmantarwa har ma da ban tausayi za su zo muku a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja akalar shirin. Ku biyo.
Ƙungiyar Mata Musulmi Sufaye na farin cikin gayyatar mata musulmi zuwa wajen gagarumin maulidin shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shugabar ƙungiyar Malama Baraka Adamu Ɗan Fanta na Ƙibatul Ƙadiriya ta saba gabatarwa a duk shekara, wanda za a yi ranar Asabar 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1446, wanda ya zo daidai da 7 ga watan tara na shekarar 2024, da ƙarfe 10 na safe a unguwar Goron Dutse, titin Jakara, Rijiyar Lada, in an huce kasuwar Rijiyar Ladar daga hannun hagu, gidan Malama Naƙiba. Domin ƙarin bayani a tuntuɓi lambar waya 08032869009. Wannan katin gayyata ne ga dukkanin wanda katin bai isa gare shi ba. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Sanarwa daga shugabar ƙungiyar mata musulmi sufaye na Ƙibatul Ƙadiriya, Malama Baraka Adamu Ɗan Fanta, a madadin 'yan ƙungiyar.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan kaɗa mana takenta.
Haye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata, ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Namba wan kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan kaɗa mana takenta.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiya ta.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan maganar ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin na Taska gadan-gadan. A yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abu na huɗu da ya bambanta musulmi na ƙwarai da yawancin musulmi na wannan zamani. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Musulmi na ƙwarai suna yin zumunci ne saboda neman yardar Allah, don haka sai ka ga babban mutum sunan da yake amfani da shi har ya girma ba sunan babansa ba ne, zumunci ne ya sa ake ambatansa da sunan ɗan uwan babansa da ya riƙe shi ya taso a hannunsa. Amma yawancin musulmin wannan zamanin biki suke da sunan sada zumunci, wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda idan an sada zumunci yake sakawa wanda ya sada masa zumunci ba shine mai zumunci ba. Mai zumunci shine wanda yake sada zumunci idan aka yanke masa zumunci. Allah ka sa mu daina ɗaukar yi mana maka shine sada zumunci, domin kada mu je lahira sannan mu gano ba zumunci muka sada a duniya ba. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
An gaida Ɗayyabu, Allah kuma ibada lada. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, shirin na Taska zai kuma leƙa wasu daga cikin masallatan Juma'a da ke jihar nan don kawo muku fassarar huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a wasu daga cikin masallatan na Juma'a. Ga dai wakilin Taska Aminu Ibrahim Sheka ɗauke da ci gaban rahoton.
A cikin dubar sallar Juma'ar da aka gudanar a masallacin Juma'a na Yalwar Ɗan Ziyal da ke karamar hukumar Rimin Gado, wanda babban liman masallacin mai suna Malam Umar Aqilu yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa akan falalar da ke cikin wannan wata na Rabiul Awwal.
Watan ainihin haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ainihin ribar duniya da lahira shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Al'umma su zama masu tsananin san Annabi. Muna ganin wannan musibar da muke ciki, insha Allah in za mu dawwamar da san Annabi mu, to Allah zai yayi mana wannan ibtila'i na wannan jarraba ta rayuwa da muka samu kan.
Daga can masallacin Juma'a na Malam Shehu da ke gidan leda a yankin karamar hukumar Tarauni kuwa, shi ma babban liman masallacin mai suna Malam Musa Abdulwahab ya gina hudubarsa akan ƙara jan hankalin al'umma dangane da wannan hali da ake ciki, da mu ƙara himma gun yin addu'o'i na samun mafita daga wannan yanayi da ake ciki na matsin rayuwa, tare da saloli gami da kuma nafilfili, wanda ya ce yin hakan shine hanya ɗaya wadda za a sami raguwar wannan abu da ake fuskanta. Daga can masallacin Juma'a na sansanin alazai kuwa, wanda babban liman masallacin mai suna Malam Awal Ali Usman Garangamawa yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa akan falarcar da marasa ƙarfi, ma'ana dai taimakon su da abin da za su ci na yau da kullum. A ƙarshe malaman sun yi addu'a dangane da jihar mu har ma da ƙasa baki ɗaya kan Allah ya kawo ƙarin zaman lafiya da kuma ƙaruwar arziki. Mai rahoto Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
An gaida Aminu, Allah kuma ibada lada. Damuna dai aka ce baki mugunta. Sakamakon mamakon ruwan saman da ake yi kamar da bakin ƙwarya a faɗin yammacin Afirka. Yanzu haka dai wani masallacin Juma'a da ya shafe shekaru 200 da ginawa ya cimma sa'i, amma fa can a birnin Damagaran da ke jamhuriyar Nijar. Kadda in ja ku da nisa, ga wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ƙarar zubar masallacin Juma'a na garin Damagaram kenan wanda ya zube A wannan sati lokacin da ake ta zabga mamakon ruwan sama. Wannan masallaci dai wanda a halin yanzu ya haura shekaru kimanin 200. Tarihi ya nuna cewa Sultan Tanimu Dari shine ya gina wannan masallaci a ƙofar fadar sarkin Damagaram, inda daga wannan masallaci sai cikin fadar. Bilhassali ma dai tarihi ya nuna cewa ko Ahmadu Kuran Daga da wannan masallacin aka yaudare shi lokacin da Turawa suka zo aka kama shi. Sai dai kuma a wannan sati da muke ciki, dalilin zubar ruwan sama, wannan masallaci mai dogon tarihi da mutane ke zuwa daga ƙasa-ƙasa suna ziyartar sa ya faɗi, kamar yadda malamin tarihi kuma masanin al'adu, shugaban sashen al'adu da kula da kayan tarihi na Damagaram ya shaida mu.
Tarihin Damagaram yau wa'adin shi ya zo. Wannan masallaci mai ɗimbin tarihi wanda aka gina zamanin Sarki Tanimun, yau Allah ya sa wa'adin shi ya zo. Wannan masallaci mai ɗimbin tarihi masallaci ne wanda yake cikin ɗaya daga cikin al'adodinmu na gargajiya na jihar Damagaram, al'adodi ma na cikin Nijar ɗin gaba ɗaya, al'adodi kuma na yawon buɗe idanu wanda yawan aka shigo cikin Nijar aka ce Damagaram za a tahowa, ana kawo baƙi su zo su dibe shi ta saboda tarihin shi.
Sai ya ƙara da cewa duk da cewa masallacin ya faɗi, to dama dai ai an yi wa masallacin ne kwaskwarima da siminti, amma shi ainihin masallacin na ƙasa ne, to kuma ruwa ya dinga shiga ta cikin wannan ƙasa da ke jikin masallacin har ya kai ga zaizaye shi ya kuma rubta da shi. Ya kuma tabbatar da majiyar Taska cewa insha Allahu za a ƙara gina wani masallacin nan ba da daɗewa ba. Daga Damagaram a Jamhuriyar Nijar, Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To a gaida Munzali, Allah kuma ya ba mu hucewa lafiya. Masu sauraron mu, kar dai ku sha'afa. Kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin dai shirin namu na Taska ya ɗora, bari mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Mai girma Makama Gado da Masun Kano, Alhaji Aminu Ahmad Mai Turare, a madadin shi kansa da iyalansa, yana taya dukkan al'ummar musulmi murnar zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halittun Allah, shugabanmu annan Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Da fatan Allah ya karɓi dukkan ibadu da addu'o'in da za mu gudanar a cikin wannan wata, ya ƙara mana kusanci da annabin rahama, ya ba ƙasar mu zaman lafiya, darajar annan Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, kuma Allah ya maimaita mana, amin. Sanarwa daga 'ya'yan Makama Gado da Masun Kano, Abdulkadir Aminu Ahmad, Imamu Malik Aminu Ahmad, Kamaluddin Aminu Ahmad, Nasiruddin Aminu Ahmad, Abdulsalam Lasmar Aminu Ahmad, Muhyiddin bin Arabi Aminu Ahmad, Sheikh Junaidu Aminu Ahmad da Abaya Zidal Basdami Aminu Ahmad.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin maƙwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan kanan Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Adejo Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Eh, katifar Unifoam ga daɗi daɗin bacci. Ka hauta katifar ba kai ba wani zancen kunci. Ke dai nemi taki uwar gida ga huce takaici. Mene sunanta? Wacce ce wannan? To dole in nemo ta. Domin ƙarkonta, daɗin baccinta, ga biya na buƙata. Dan ana yayin ta 'yar ƙwarai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ki amarya je kiki nemo. Daɗi ga laushi a yanzu kowa ma ya gano. Idan haka ne ma tuntuni dama can na samo. Akwai ta matan aure, har da 'yan mata ma, har ma da gwagware, kai har da samari, masu ciwon baya, har a asibitoci, makarantun kwana, ka hau ka tashi ta koma, ka hau ka tashi ta koma daidai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai, ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
Madalla. Masalan magana dai kan ce shi tsautsayi baya huce ranarsa, yanzu haka dai wani matashi ya rasa hannayensa, amma fa can a jihar Gombe bayan da wasu da ake zargin 'yan daba ne suka yi yunƙurin ƙwace wayarsa. Domin jin cikakken wannan rahoto ga wakiliyar Taska Fatima Garba Muhammad Gadon Kaya.
Ko shakka babu haka lamarin yake, tsautsayi da asara ba a sa musu rana. Batun ƙwacen waya da wasu matasa ɓata gari suke yi a faɗin ƙasar nan ba wani sabon lamari ba ne ba, musamman a arewacin ƙasar nan. Yadda lokaci zuwa lokaci akan ji yadda matasa ke yunƙurin karɓe al'umma wayoyin hannunsu. Kamar yadda wannan matashi mai suna Auwalu ya rasa hannayensa a can unguwar Gidan Goje da ke garin Pantami. Da masu ƙwacen waya suka tare matashin da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Bayan sun tare shi suka ƙwace wayar hannunsa suka sassara mishi 'yan yatsun hannunsa. ASP Buhari Abdullahi shi ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, ya tabbatar da faruwar hakan. Fatima Garba Muhammad Gadon Ƙaya a Taskar Labarai.
An gaida Fati, Allah kuma i shiga tsakanin nagari da mugu. To yanzu kuma sai fagenmu na Kano Jalla Babba Hausa don jin yadda wakiliyarmu Aisha Shehu Ƙofar Waika ta haɗa mana rahoto akan tarihin Ƙofar Famfo wadda ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano. Aisha, in kin shirya, gare ki.
Ƙofar Famfo dai ƙofa ce da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale, kuma ƙofa ce da aka ƙirƙire ta a baya-bayan nan. Malam Muhammad Bello Maitama shi ne sarkin Ƙofar Famfo na huɗu a tarihin wannan ƙofa. Hakan ne ya sa Taska ta ziyarci Malam Muhammad don jiyo kaɗan daga cikin tarihin wannan ƙofa da ma dalilin da ya sa aka ƙirƙire ta. Ga dai zantawar mu da shi.
To ita dai an yi ta dai a 1914 lokacin Sarki Alhaji, kuma a duka wuya take, domin lokacin da za a yi ta an yi ta ne saboda za a shigo da famfo daga Challawa, Kofan Shekara zan ce ne, zuwa cikin birnin Kano. So shine dalilin yin wannan ƙofar.
To daga kafuwar ƙofar har kawo yanzu ba a naɗa mata sarki ba?
A'a, ai a duka wuya take ai
Duk tana ƙarƙashin jagoranci.
Eh, sosai kuwa.
To masu sauraro, sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da tarihin wata ƙofar ta fagen naku na Kano Jalla Babbar Hausa. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
An gaida Aisha, sannin ki da ƙoƙari.
A nan kuma al'ummar garin Tukur-Tukur ne da ke yankin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna, birnin gwamna, ke cikin fargabar ɓarkewar annobar cutar nan ta sarƙewar numfashi ta yara, kamar yadda za a ji a rahoton wakilin Taska Abdullahi Sani Doguwa.
A cewar rahoton da ya fito daga bakin wani masanin kiwon lafiya a yankin, wadda kuma shine daraktan yada labarai da wada kai na gamayyar ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, Malam Abdulaziz Zaria, ya tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a jihar ta Kaduna. Malam Abdulaziz ya bayyana cutar wadda ake kira da makarau ko dai mashako. Al'ummar wannan yanki na Tukur-Tukur da ke karamar hukumar ta Zaria sun shiga cikin zulumi ne gami da fargaba biyo bayan samun sanarwar yara biyar da suka kamu da cutar, waɗanda kuma dukkan alamomin cutar sun bayyana a tattare da su. Jami'in kiwon lafiyan ya ƙara cewa daga cikin yaran da suka kamu da cutar sun rasu ne a babban asibitin ƙwararru na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda kuma sauran yaran suka rasu a gidajensu. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Malam Abdulaziz ya ce akwai matuƙar shirin yin gangami na musamman ga jami'an kiwon lafiya na shiyar domin wayar da kan al'umma na kula da lafiya. Abdullahi Sani Doguwa a Taskar Labarai.
To Abdullahi, Allah ya kama na ɗauki. Da alama dai tsuguna bata ƙare ba, kamar yadda man fetur ya tashin gwauron zaɓe, to ita ma dala ta tashi, kamar da yadda za ku ji a rahoton wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman.
Wohoho, Najeriya ƙasar mu ta gado, ƙasar su Barau da Okoro da kuma Olo. Haka dai yanzu wata sabuwa in 'yan caca a yayin da ake tsitsitsi da tashin man fetur da ya tashin goron zabi da ba za a iya kamo shi ba. Sai gashi takwararta kanwa uwar gami, wanda su ne suke haddasa dukkan wasu tashe-tashen kayan masarufi a Najeriya, wato dala. Ita ma ta biyo ɗan uwanta man fetur, inda suke son ganin sun gallaza wa al'ummar Najeriya. Hakan ta sa Taska ta ji daga bakin shugaban hulɗa da jama'a na kasuwar canzar da wa'annan kuɗaɗen, wato Wafa, inda ya bayyana mana cewa a yanzu kuɗin ma ba sa samuwa, sai dai wasu shafaffu da mai suke kawo wannan kuɗin su ɗan rarraba wa mutane.
Dala tana 1,660.
Wannan abun ya samu ne kafin tashin man fetur ko kuma a'a bayan ta ga man fetur ya ƙara gaba ita ma ta biyo a baya?
Wannan sakamakon man fetur ya ƙara gaba, ita ma ta ƙara gaba.
To, ya kuma kuke yanayin samunta a wajen ku?
Eh to, gaskiya samunta kaɗan kaɗan ne, domin ba mu da dala a kasuwa. 'Yan kasuwa su suke ƙara ta'azzara abinsu tun kafin ma su zo sabuwar oda.
Haka Taska ta zagaya cikin gari domin jin daga bakin al'ummar gari yanayin yadda ake tafiyar biri a yashi a wannan Najeriya. Haka wani daga cikin mutane ya bayyana mana.
Tsayawa a ce a tsaya a kan gwamnati ko wasu mutane waɗanda suke su ne suke jagorancin tafiyar da al'amuran tsadar rayuwa, duk wannan ba shi ba. Abin da ya fi mu ta istingifari mu koma ga Allah, Allah sai ya dube mu da idon rahama, sai ya taimake mu, sai mu samu mu zauna lafiya. Sannan kuma da faɗace-faɗacen da ke shiga tsakaninmu mu al'umma, ya kamata mu dakatar da wannan matsalar, mu rungumi haɗin kai da kyautatawa juna da tausayawa juna, shine zai fi alfanu a gare mu.
To mu dai fatan mu a nan Taska, Allah kai mana sauƙin wa'annan abubuwa da suke damun al'ummar Najeriya daga wannan sai wannan. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdulhamid, sannan ka da ƙoƙari. A nan kuma wata baiwar Allah ce da ta nemi Taska ta sakaye sunanta ta shigo ɗakin namu na Taska tana neman taimako a gurin al'ummar Annabi. Ga dai zantawarsu da wakiliyar mu Aisha Shehu Kofar Waika.
Na zo neman taimako ne, ba ni da gurin zama, ba ni da aure, mijina ya mutu, shi ya musuluntar da ni ya aure ni, 'ya'yanmu biyu da shi.
To shi mijin ba shi da 'yan uwa?
Ba shi da 'yan uwa, daga shi sai uwar shi dama. Mu biyu ne matansa. Shi ya aure ni dan yana so na, kuma matarsa uwarsa ta yi masa aure. Mu biyu ne. To ita waccan ta koma Sokoto, ba Sakkwaciya ce dama. To ni kuma ina nan zaune, ba ni da inda zan je, ga yara.
Na'am, to ke ina naki dangin?
Wallahi ba ni da kowa. Daga can Umma Ahiya, shi ya je can ya auro ni, yana gyaran takalma. Can ya je ya haɗu da ni ya auro ni ya kawo ni Kano. An fi shekara 22 yanzu. Don Allah a taimaka mini, yan uwa da abokan arziki, don Allah inda zan zauna da ni da yarana, don Allah.
Ina da marayu ga su nan.
Guda nawa?
Guda biyu ne maza.
To Allah ya sa a dace. Sai kuma wani bawan Allah da shi ma ya shigo ɗakinmu na Taska ɗauke da katunan asibiti guda biyu. Ɗaya ɓangare ne na ciwon ido da ya ce ya je asibitin Murtala an rubuto masa kuɗi ₦4,500. Ɗayan kuma ɓangaren larura ce ta jikinsa, inda shi ma aka rubuto masa ₦3,070. Ya ce ba shi da hali, dattijo ne shi baya komai, yana neman al'ummar Annabi a taimaka masa a sai masa waɗannan magunguna. To da fatan dai Allah ya sa a dace. Kuma da haka ne shirin na Taska zai sanya aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma wakilanmu da aka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe shine tattara min sautin zuwa gare ku. Ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.